Barkanmu da zuwa wannan fili na Toyota Stadium, inda a nan ne za a yi karawa a gobe idan Allah ya kai mu Talata tsakanin Super Eagles ta Najeriya da tawagar Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Kamar yadda kuke gani a nan bayana, tawagar Najeriya ɗin ne suke ɗaukan horonsu na ƙarshe kafin gobe Talata domin yin wannan karawa. Wanda yake nuna cewa tawagar ta Najeriya da shugabanninta sun yi shiri mai kyau domin tunkarar wannan wasa. Kamar yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Alhaji Ibrahim Musa Gusau, ya shaida min a wannan tattaunawa.
To, wannan aiki dai, kamar yadda ka sani, ba ƙaramin aiki ba ne, saboda a dukkan alƙalumma ya kamata a ce Najeriya tana cikin gasar cin kofin duniya, musamman wannan da zai gudana a ƙasar Amurka, Canada da kuma Mexico, wanda yake shine lokaci na farko da za a fara gudanar da irin wannan gasa a ƙasashe uku. To sanin muhimmanci wannan abu, na san cewa wannan aiki ba ƙarami ba ne, kuma muna iya ƙoƙarinmu don ganin cewa mun samu damar da Najeriya za ta shiga cikin wannan gasa idan Allah ya nuna mana lokaci. Muna tare da kai tun a tsawon kwana 4 da suka gabata, kuma kuna tare da 'yan wasan, ko kai kama kana iya zama alƙali na yanayin da 'yan wasan suke ciki. Musamman su kansu 'yan wasan sun sani, idan ka duba bai wuce yaro biyu ko uku ba daga cikinsu wanda Allah ya ba damar da ya taɓa halartar gasar cin kofin duniya. So kaga mahi yawancinsu duk tarihin da suke su kafa a tarihinsu na wasan ƙwallo, suna so su ga cewa su ma sun samu shiga cikin gasar buga kofin duniya a cikin lokacin da Allah ya ba su dama na buga wasan ƙwallon ƙafa. To don haka su kansu a shirye suke, kuma sun san abin da ke gabansu. Kansu suna cikin ƙoshin lafiya, illa dai ɗan wasan mu Victor da ya samu rauni a wasan da muka buga da mu da Rwanda. Amma dai dukkan sauran yaran suna nan cikin ƙoshin lafiya, kuma ga su nan ka gani yanzu sun hito su yi atisaye wanda za su yi na ƙarshe, wanda daga gare shi gobe insha Allah kamar yanzu ana magana fara wasa. To ai ƙwarin gwiwa shine wanda ke muke da shi shine na ganin yanayin da yaran suke ciki da kuma irin ƙudurorin da suke tare da su a cikin zukatansu na nuna mana sun mahi mu son su ga cewa yau suna cikin ƙasashen da za su kara a cikin wannan gasa da za a buga shekara mai zuwa ta duniya insha Allah.
To abin jira dai a gani shine yadda za a yi wannan wasa, domin 'yan Najeriya suna nan sun yi dako sun zuba idanu don su ga yadda tawagar ta Super Eagles za ta cire musu kitse daga wuta a wannan karo. Abubakar Isa Ɗandago daga nan filin wasa na Toyota a nan Afirka ta Kudu.